Matasan malamai da suke ba son zama ainihin ƙauyuka. To yanzu zaman da ake ɗin nan, a yanzu an ba da ayyuka na gina a gidaje na kwana na malamai a ainihin makarantun da ke cikin lunguna, wanda ke nesa, ko in ce wanda suke cikin karkara, wanda babu abubuwan more rayuwa. Wannan kuma mai girma gwamna ya yi wannan hasashe ne domin a ba da dama su malaman nan su je su zauna a wannan wuri don su koma su koya ma al'ummarmu.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum. Hakika bayan zuwan wannan gwamnati ta mai girma Dr. Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina, tun daga Mai da aka rantsar da shi muka shigo cikin June. Ni a matsayina na chairman SUBEB na shigo wannan gida a wata na 7, watan Julai. Kuma wato tun da muka shigo aka sa harsashi na gyaran gudanar da ilimi na bai ɗaya. A farko abin da kowa ya sani shine cewa mun duba mun ga cewa muna da ƙarancin azuzuwa da ƙarancin malamai, wanda shi muka fara fuskanta. Da farko dai an ba da gyare-gyaren ainihin azuzuwan da ke akwai, kuma akwai ƙarancin abubuwan zama su ma, kuma an ƙara wadata makarantun da abubuwan zama na yara da na su kansu malamai. Banda wannan, an ba da sababbin gine-gine duk ƙaramar hukumar da ke a Katsina 34 da ke nan, babu inda ba a jefa ainihin sababbin gine-gine ba da kuma ainihin gyara waɗanda suke da matsaloli. Banda wannan, sanin kowa ne mai girma gwamna da Dikko Umar Radda ya dubi matsala ta ainihin malamai da muke da su a makarantunmu. Domin kahin zuwan mai girma gwamna, akwai makarantun da za ka tadda mutum malami biyu ko malami ɗaya ma a wata makarantai. Amma cikin yadda Allah, mai girma gwamna ya yan S-Power ɗin nan ya ce a yi masu jarabawa da su da yan 889 wanda Masari ya ɗauka da waɗansu daga cikin voluntary da muke da su a ɓangaren secondary school. Aka tace, aka yi masu jarabawa, an ɗauki yanzu malamai 7,325, wanda ba a taɓa yin shi ba a tarihin jihar Katsina. A cikin wannan 7,325, hukumar ilimin bai ɗaya tana da mutum malami 5,095. Wannan malamai da aka ɗauka mu ya taimake mu ƙwarai. Mun samu dama mun posting ɗin su wuraren da muke da matsaloli na rashin malamai. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Banda wannan, mai girma gwamna bai tsaya nan ba. A makarantunmu da ke da lungu da saƙo, mun sani cewa yanzu ɗabi'un matasan malamai da suke ba son zama ainihin ƙauyuka. To yanzu zaman da ake ɗin nan, a yanzu an ba da ayyuka na gina a gidaje na kwana na malamai a ainihin makarantun da ke cikin lunguna, wanda ke nesa, ko in ce wanda suke cikin karkara, wanda babu abubuwan more rayuwa. Wannan kuma mai girma gwamna ya yi wannan hasashe ne domin a ba da dama su malaman nan su je su zauna a wannan wuri don su koma su koya ma al'ummarmu. Ƙudurin shi ne mai girma gwamna da ɗan da ke cikin birnin Katsina, da wanda ke ƙauyen Sabuwa, da wanda ke ƙauyen Ɓaure, duk ɗan jihar Katsina ne, kuma ya yi alƙawalin zai ba su ilimi mai inganci ƙarƙashin jagorancin wannan hukuma. Kai, mai girma gwamna ba ma kawai nan ya tsaya ba, hatta makarantun allo waɗanda yaran ba su zuwa makarantun boko, an ɗauki malamai, an gina masu makarantu, tsangayoyi, an yi masu irin manyan runhuna ne wanda za ka gansu masu kama da azuzuwa. An gina masu famfunan burtsatse, an sai masu tabarmi, an sai masu littattafai da na rubutu da na karatu, hatta uniform an yi ma da yawa daga cikinsu, domin almajiran nan ko yaran da suke karatun tsangaya da ba su yarda su je makarantun boko ba, 'yan jihar Katsina ne.
Mai girma gwamna ya kalli wannan ya ce to su ma duk abin da ya kamata a yi masu. So mun tsinto daga cikin makarantun nan an kai malamai su koya masu ƙarƙashin wannan tsari na IQS, wanda daga cikinsu ana samun waɗanda ke gama waɗannan makarantu na firamare. Yanzu cikin shekarar da ta wuce da wannan shekarar mun fara samun wanda suka riƙa zuwa makarantar junior secondary school.
Masha Allah.
So kaga al'amari na ilimin bai ɗaya, mu dai a zuwan wannan gwamnatin, mai girma gwamna duk taimakon da ake yayi mana. Banda wannan, ainihin duk LEA ɗinmu da ka sani, da akwai waɗansu 'yan provision na solar. To yanzu an ƙara upgrade, an ƙara batira, an ƙara ainihin panels. Yanzu duk LEA ɗinmu suna da connection na wuta, da ayyukan da ake yi lahiya lau za a yi su da wuta, da abin da ke buƙata za a yi printing dandanan a kawo mana. Muna ma nan muna shirye-shirye. Ba ma wannan ba, za mu yi connecting ɗinsu da wani system wanda daga nan duk monitoring da waɗansu ayyukanmu za mu riƙa yi directly ta abin da ake ce ma ainihin dashboard. Mai girma gwamna ya ba da dama an ɗauki consultant, mun assessing ɗin duk yanayin ainihin makarantun yadda muka tadda su, da kujerun yadda muka tadda su, da yawan malamai yadda muka tadda su, da yanayin ita kanta makarantun, wuraren shan ruwa da sauransu yadda muka tadda su. Duk mun yi wannan data, muna da ita yanzu aje. Saboda haka nan gaba in Allah kai daga shekara 4 za mu sake wani survey ɗin, za mu nuna ma al'umma ga yadda muka tadda makarantun nan a lokacin da muka zo a cikin May 2003, da radda in Allah ya kai mu shekara ta 2027, lokacin za mu gama first tenure, insha Allah za mu nuna al'umma abin da mai girma gwamna ya yi a makarantunmu na ilimin bai ɗaya a jihar Katsina. Ai gaskiya a jihar Katsina mu abun ba haka yake ba. Al'umma da yawa sun farka. Yanzu idan da za ka samu dama yanzu ka ɗauki kowace makarantar firamare da ke cikin Katsina, ko kuma ka je gari kamar Dutsen Ma ko kamar Daura, to ina tabbatar maka azuzuwanmu na firamare idan ka je za ka tadda 'ya'ya mata sun 'ya'ya maza yawa. Saboda iyaye sun falka, sun san cewa ilimi ba ga ɗa namiji kawai ke da amfani ba, ga ɗiya mace ma yana da amfani. Domin a addinin Musulunci abin da ma muka sani cewa ilimantar da ɗiya mace ilimantar da al'umma ne, domin ita ke gudanar da tarbiyyar yara, ita ke tare da su ko da yaushe. Saboda haka mu alhamdulillah Katsina, al'ummar Katsina sun karɓi ilimin 'ya'ya mata, kuma gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin hukumar Agile ana ba yara support na abubuwa daban-daban, wanda yaran nan 'ya'ya mata za su wuce daga firamare su je secondary school. Wanda banda wannan kuma akwai tsarin da ma muke da shi wanda ake ɗauka 'ya'ya mata suna zuwa makarantun horar da malamai inda za su samu certificate na NCE don su dawo su koma. Wannan tsare-tsaren mun gina a kan shi, dama mun tadda ana yi, wannan gwamnatin ta gina a kan shi domin a samu damar da 'ya'ya mata za su samu abin gwaji, abin misali, inda suka ga malamai mata suna koya musu za su lallai ilimi su ma gare su zai masa amfani. Wato banda wannan, na manta an faɗa maka cewa zuwan wannan gwamnatin abin da ba a cika samu ba, wato ba da bita ta ƙwarewa ga malamai. Mafi yawan malamai za ka ji cewa duk wanda ya NCE ko ya B.Ed sai ya shekara shekaru bai je aka ba shi wata bita ba. Shi ko ilimi kullum sabanta shi ake, kullum sabon abu ke zowa, hanyoyin koyarwa kullum, dabarun koyarwa kullum sababbi ake yi wanda suke ƙara inganta koyarwa. Zuwan mu ɗin nan mun ɗauki malamai 1,500 a cikin faɗin jihar Katsina, mun koya masu sababbin dabarun koyarwa. Wannan ɓangaren kenan. Banda wannan mun ɗauko malaman Hausa, su kuma mun ɗauko mutum 2,100, mun koya masu su ma waɗansu hanyar dabarun karatu da rubutu na Hausa. Banda wannan ɓangaren Turanci su ma mun ɗauko malamai 1,000, su ma mun koya masu waɗansu hanyoyi na karatu da rubutu na Turanci. Banda wannan akwai daban-daban cikin, akwai shiri da ake ce ma Teacher Professional Development, akwai training na Early child education, wato koya ma malamai akan hanyoyin koyarwa na koya ma ƙananan yara. Muna da tsari da yawa na koyar da malamai sabbin dabarun koyarwa, wanda kuma a nan zan yi amfani da wannan dama in jawo hankalin malamai. Muna koya masu wannan dabarun koyarwa domin su yi amfani da su domin gyara ainihin ayyukansu na koyo da koyarwa. Wannan shi zai sanya ainihin a samu tabbatattuwar ainihin koyo da koyarwa a makarantunmu, wanda zai kawo ci gaban ilimi a jihar Katsina. So na jawo hankalin malamai, duk wanda aka yi ma bita kada ya koya koma wancan hanya tashi ta tsohuwar dabarun koyarwa tashi, ya yi amfani da wannan sabuwar, domin sai da aka yi bincike, ƙwararru sai da suka yi bincike suka tabbatar da wannan ingantaccen hanya ce, kana aka kawo ta muka karɓe ta ko muka koya musu. Saboda haka su riƙa amfani da wannan damammaki da aka ba su domin inganta ayyukansu da inganta ilimi a jihar Katsina. Tsakani ga Allah, gwamnatin Dr. Dikko Umar Radda za mu iya score ɗinta makin da ya kai 90, domin duk abin da gwamnati ke yi ta yi. Na baro maka wani abu, daga misalin 16 ga wata muke tura albashin malamai. Tunda muka zo ba a taɓa wuce 25 ba, 26 ga wata, tunda muka zo ba a biya malamai ba. Saboda haka ɓangaren biyan haƙƙoƙin malamai da ba da kayayyakin aiki, muna zauwa mai girma gwamna ya ba mu approval ta kuɗaɗe na kimanin miliyan 271, muka sai kayayyakin aiki muka rarraba wa malamai. Saboda haka duk abin da ka sani, wani abin ba zan ma iya tuna da shi ba, duk abin da ka sani mai girma gwamna zai yi akan gudanar da al'amari na ilimi to ya yi. Abin da ya rage mu da aka ba wannan amana ya yi bakin ƙoƙarin mu ga cewa mun dage mun yi abin da ya kamata. Su ma wanda ke ƙarƙashin mu su dage su ga sun yi abin da ya kamata domin ci gaban al'ummar jihar Katsina. To alhamdulillah. Saƙo na ɗaya ne, ina da saƙo ga iyayen yara. Wato su sani cewa al'amura sun canza. Mai girma gwamna yana bakin ƙoƙarin shi wajen gudanarwa na al'ummar jihar Katsina baki da kowane ɓangare. Ɓangaren ruwan sha, ɓangaren hanyoyi, ɓangaren ilimi, ɓangaren security, duk ɗan Katsina shaida ne. To sai sun ba mu haɗin kai, sun riƙa shirya ma 'ya'yansu da wuri, suna turo su makaranta da wuri, domin su sani cewa darsa masu mahimmanci sosai, English da Maths, da safe ake yin su. Da yawa muna bincika muna gane cewa ɗaya daga cikin abin da ke sa yara suna makara hada iyayensu da ba za su shirya musu da wuri ba. Su ɗauki karatun nan shine mai muhimmanci. Yaran su da suka tura makaranta babu abin da zai masa in ya zauna gida. Su tashi shirya musu da wuri, su tura su makaranta da wuri domin su samu kyakkyawan duk tsarin da ke akwai na koyarwa a cikin makarantun nan. Wannan shine jan hankali na ga iyaye. Assalamu alaikum.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A kamar yadda muka mai girma gwamna alƙawarta ma al'ummar jihar Katsina cewa lokacin yaƙin neman zaɓe cewa insha Allahu ba zai ba su kunya ba kuma zai riƙe amanar su. To zuwan mu wannan ma'aikata, ya abin da ka ji wani ɓangare ne ƙwaya ɗaya fa muka ɗauko yanzu muka zo muka tattauna da shi, wanda kullum dukkanin sati idan Allah ya hore mu haka muke ɗaukawa da mu je wannan ma'aikata mu ɗauka mu ji meye mai girma gwamna yi domin tabbatar da an sauke wani alƙawari da muka ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe. Da haka al'ummar jihar Katsina muna roƙon su da su ci gaba da taya mu addu'a, su ci gaba da taya wannan gwamnati mai albarka addu'a. Mai girma gwamna dattijo ne, mutum ne kuma mai alƙawari da amana. Mutum ne duk wanda zai baka shaida akan shi zai ce maka to mutum ne mai amana. Don haka muna tabbatar masa mai girma gwamna ba zai ci amana kowa ba kuma zai riƙe masa amana kamar da ɗauki alƙawari a karon fari. In Allah ya so ya yarda, al'ummar jihar Katsina za su dara kuma za su tabbatar da cewa za su ci moriyar dimokuraɗiyyar da muke ciki. Saboda idan ka ɗauka wannan azumi kawai da Allah ya kama a cikin shi, wanda mai girma gwamna wasu abubuwa na alkhairi wanda yanzu gwamnonin Northwest suke yin koyi da shi, shine na wurin ciyar da al'umma, taimaka ma talakawa, a taimaka musu da abinci, wanda mai girma gwamna ya ba samar da abinci kimanin buhu 80,000 wanda za ka raba shi a nan jihar, wanda an sayi abin nan wani 60,000, wani 70,000 aka sare shi, amma ake saida ma talaka naira 20,000 20 domin a tausaya mashi, a taimake shi. Sannan aka zo aka samar da wani tsari na ciyar da talakawa, ma'ana buɗe baki, wanda ake yi na kowace ward. Kowace ward ana ba da buhu ɗaya na shinkafa da kayan masarufi wanda ake sarrafa wannan abinci a bayar da shi, wanda muna da ward 360 da wani abu a jihar nan. Don haka kowace rana ana dafa buhun shinkafa 360 da wani abu a wannan jiha domin tabbatar da an taimaki talaka. Don haka dukkanin Northwest babu jihar da aka yi abin da wannan gwamnati ta mai albarka ta yi.
Don haka tsakanin da mai girma gwamna sai godiya. Allah saka mashi da alkhairi. Ubangiji Allah ya cika mashi burukan shi da alkhairi. Yanda yake da talaka a zuciya shi yake ƙoƙarin ya za ya faranta ma talaka wannan jiha, Ubangiji Allah ka faranta mashi ma dukkanin bukatun da ya zo muke ganin kamar ba su yi ko za su yi ko ba za su yi ba. Allah kai ka fi mu sanin su kuma ka yi mu sanin hanyoyin za a same su cikin sauƙi. Allah ka mahita a tafiyan nan. Sannan yabawa da mai girma gwamna za mu yi shine yanda sanatocinmu da 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jihohi da wasu membobi cikin executive council da kuma 'yan majalisu da wasu masu ruwa tsaki wanda suke taimaka a cikin wani da ake ciki na halin matsi a ƙasar nan, wanda za ka ga wasu 'yan majalisun tarayya suna dan ba da palliatives, haka 'yan sanatocinmu suna ba da, haka 'yan majalisun jihohi. Alal hakika wannan ba ƙaramin taimaka mana gwamnati ta mu suke ba, saboda ai hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Dukkanin da ake ganin mai girma gwamna ƙoƙari ana buƙatar ya samu wasu daga cikin mutane suna taimakawa. To alal hakika taimakon da jama'a suke yi mu muna appreciate, kuma al'ummar jihar Katsina suna godiya ƙwarai da gaske. Kuma wannan ƙoƙari da mutanen mu suke shine mai girma gwamna yana jin wannan abu a zuciyar shi yanda a cikin ran cewa an taimaki talakawan shi. Don haka muna masu godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah saka masa da alkhairi. Sannan abu na uku, ƙoƙarin mai girma gwamna na ganin cewa ya taimaka ma jama'a ta hanyoyin kasuwancin su da sauransu, yanda ya hana hita da abinci a ƙasashen waje da wasu jihohi lokacin da ake cikin wannan shiri, wanda mai girma gwamna ya yi ƙoƙarin sanya kwamitin na task force cewa kar a yadda a fitar da abinci tafi waje, saboda fitar da shi da ake yi mutanen ƙasashen waje suna zuwa suna sayan abincin nan, shi ke sa ya zama akwai competition, abinci kullum yana ƙarin tsada. Amma tun da mai girma gwamna ya kawo wannan tsarin, aka ga abinci ko da yaushe farashi ƙara sauka yake. To alal haƙiƙa ba abin da za mu yi mai girma gwamna sai godiya, saboda dukkan irin wani tsarukan da za ga ya kawo tsarika ne wanda za su taimaki talaka, wanda kuma mun riga mun san cewa mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu, mun san cewa da talaka shine a gaban shi. To don haka ya tabbatar ma duniya cewa shi dattijo ne, mutum ne mai tausayin talaka, mutum ne mai kima daraja, tare da mataimakin shi Malam Jobe. To don haka mu tsakaninmu da shi sai godiya. Ubangiji Allah ya ba su ikon sauke nauyi. Kuma duka da sati kamar yadda muka saba wannan shiri na Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu, in Allah ya so ya ci gaba, za mu ci gaba da wayan ma jama'a jihar Katsina kai akan ayyukan da mai girma gwamna yake a kowace ma'aikata na alkhairi. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.